Masha Allah. Tambaya ta gaba ita ce, mai tambayar ta ce, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Malam, ya ibada, fatan alkhairi. Dan Allah malam, ya halatta mutum in ya dawo daga Saudiya in yayi kwana 3 ya tara mutane ya yi musu sadaka? Allah ya ƙara lafiya da ilimi mai albarka, amin.
Amin. To mutum ya dawo daga Saudiya yana so ya sadaka, idan ta sa shi a matsayin sharaɗin wani sabon ibada ne da ta kirkiro, duk in ta dawo daga Saudiya sai ta yi sadaka. Ta kirkiro bida, amma kawai idan ya zamanto cewa sadaka ne kawai take saboda kusanta zuwa ga Allah, ba lalle ma sai ta dawo daga Saudiya ko bata dawo ba. Wannan babu laifi a cikin shi in ba wai ta keɓe shi ba ne ta mai da shi wani special abu, ba ta yin shi sai a wannan lokacin. Sadaka a koda yaushe ana son shi, kin dawo daga Saudiya ko baki dawo ba, kina ina ne, in dai buƙata ta kamata a yi sadaka a taimaka ma bayan Allah a yi, ba sai lallai ta dawo daga Saudiya ba. Kina Saudiya ne ko kina Najeriya ne ko kin dawo daga Kano ne, ya kamata ki sadaka. Allah ta'ala alam.
Masha Allah. Tambaya ta gaba ya ce, don Allah malam, menene yake karya azumi?
To abubuwa da yawa suna karya azumi wanda malamai suka kawo, amma manya-manya daga cikinsu akwai shan ruwa da gangar yana karya azumi, ko ci ko saduwa, duka yana daga cikin abin da yake ɓalla azumi. Wayannan tana daga ciki abubuwa da suke lalata azumi, wanda da dama malamai sun kawo su a cikin babi na fikihu na ibadoji. Amma akwai abubuwan da za ki ga yana akwai saɓani a kai wajen karya azumin sa, shine istimna'i, masturbation din da ake yi, wasu na gani yana karya azumi, wasu na ganin bai karyawa. Amma wayancan su ne muhimman abubuwan da idan mutum ya yi su azumi ya balle, sai mutum ya sake shi. Wallahu ta'ala alam.
To masha Allah. Mai tambaya na gaba ya ce, Salamu alaikum malam. Tambaya ce da ni. Ya dace na yi sallah a gida a rashin masallaci kusa da ni?
To rashin masallaci kusa da mutum ba hujja ba ne na ƙin ya je masallaci ya sallah, saboda ga wannan sahabi makaho ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana cewa, ya Rasulullahi, hanyar Madina akwai abubuwa na cutarwa, ni kuma ga ni ba da ɗan jagora, ni makaho ne, gashi kuma daga inda zan taso akwai nisa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, je ka, an rangwanta maka ya sallah a gida. Ya kama hanya zai tafi, annabi ya ce, kai mai tafiyan nan zo, kana jin sallah daga gida, kiran sallah? Sai ce eh. Ya ce wajibi ne ka zo ka halarci sallah. To in har za ka ji kiran sallah, to wajibi ne ka je kai sallah inda aka kira sallah. Sai ka tashi da wuri ka kama hanya ka je. Tafiyan da za ka yi zuwa can wajen ai lada ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa mutumin da zai taka zuwa masallaci in yayi alwala yadda ya kamata, ya taso taku ɗaya lada yana ɗagawa ana goge mishi zunubansa. To mutum ba zai so ya samu wannan ladan ba. Kuma annabi ya ce la salata li jaril masjid, babu sallah ga makwabcin masallaci. Aka ce waye makwabcin masallaci? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa shine wanda ya ji kiran sallah, kai makwabcin masallaci ne. Sai dai Allahumma in ana cikin wani yanayin da akwai barazana ta tsaro ko wani abu haka dai da yake tunani, mushakka dai da sauransu, wannan yana iya zama masa uzuri a wani babi na ba ma ba ko da yaushe ba. Wallahu ta'ala alam.
To masha Allah. Tambaya ta gaba ta ce, Assalamu alaikum. Dan Allah malam, ina son a yi min bayani akan mutumin da ya yi sakaci na lokaci mai yawa baya yin sallah. Daga baya kuma Allah ya shiryar da shi ya ci gaba da yin sallolin. Wanda sallolin da ya missing can baya zai ƙara yin su ne nan gaba? Na gode, Allah ya ƙara ilimi da ikhlasi.
Amin. To mutumin da ya sakaci, shi sa Allah ce kul ya ayyuhal ladzina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah Allah yaghfiru dhunuba jami'a. Ya ku wanda suka daɗe suna saba ma Allah, suka ci gaba da saba ma Allah, suka dilmiya a duniya, Allah ya ce duk da haka dai kar ku yanke tsammani daga rahmar Allah. Allah yana gafarta zunubai duka. To akan babi na matsalan sallah, mutum bai sallah daga baya zai tuba, sallolin da ya a baya zai rama su, akwai sabanin malamai akan haka. Akwai wanda suna ganin za ka iya ramawa, dole ka rama abin da aka biyo ka. Wani zai ce bai san yawan su ba, kamar mala'ikiya sun ce mutum ya je ya ta ramawa har ya ji cewa ya je yanzu a ransa ya biya abin da ake masa. Wasu ba ce a'a, ya je ya ta istighfari ba sai ya je ya rama ba, ita kuma mayar da gurbinsu da wasu aiki na alheri, sadaka, biyayya ga iyaye da sauran abubuwa dai wanda ba za su lissafo ba na aikin biyayya ga Allah subhanahu wataala.
Ya maye gurbin wayannan abubuwan. Wannan kuma ita ce zance da ya fi dacewa ya je. Wallahu ta'ala alam. Allah ta'ala ka shirya da mu.
Amin ya Allah. Tambaya na gaba ya ce, Assalamu alaikum malam. Shin ya halatta wanda ba musulmi ba ya zauna a masallaci?
Wanda ba musulmi ba ya halatta idan buƙata ta kai ga ya zauna a masallaci, ya halatta, musamman idan an zo ana wa'azi yana so kuma ya ji wa'azin musulmai. Haka ya faru a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kiristoci sun zo daga yankuna, suka zo kuma suka zauna cikin masallaci, annabi ya wa'azi suna ji. Saboda haka ya halatta bukatan yana so ya zo saurara ya wa'azi, ya halatta su shigo masallaci su zauna su ji wa'azi. Wannan ba haramun ba ne. Wallahu ta'ala alam.
So, mai tambaya ta gaba ta ce, bayan jinin biki akwai jinin da yake zuwa ma mace. Saboda gaskiya ta yi shi dai a sigar tambaya. Ta ce saboda gaskiya jinin da yake zuwa min bai ɗaya daga cikin jinin biki kuma bai ɗaya daga cikin jinin al'ada. Ina buƙatar amsa malam, saboda gaskiya ya shafi ibadata.
To wannan dai tambayar da ta yi gaskiya kusan ce a dunkule yake. Dole bai yiwuwa a ce akwai wani jini kuma bayan jinin biki, sai dai jini dai kala biyu ne. Akwai haila, akwai istihaba ko damul irq ake kira jinin irq, jini na ciwo. Ko dai ya zamanto jini ne na al'ada ko kuma ya zama jinin ciwo dole. Amma babu wani jini da ya saba ma wayannan guda biyu in dai wanda yake zuwa mace ne. To idan ya zamanto ba na al'ada ba ne, to ya zama jinin ciwo, wannan kuma ba zai hana ibadunta ba. Kuma na faɗa a wancan tambayoyi da aka yi cewa mace ta riƙa dubawa ta ga yanayin kalan jinin ya yi daidai da na zuwan al'adanta, ya yi daidai da shi ya zama al'ada, ko ya biki ya zama. Idan bai yi daidai ba to ya zama jinin ciwo. Shi kuma jinin biki ana maganan cewa idan ya wuce adadin kwanakin da ake magana ne yake zama jinin ciwo. In ya wuce kwanakin yana ta zuba har ya wuce kwana 40, shikenan ya zama jinin me? Ciwo. Sai ta ci gaba da harkokinta na ibada. Kafin kwana 40 ya ɗauke, shi ne ake ce mace ta yi 40 ai. To wani 40 ɗin za ki ga mata saboda jahilci ko jinin ya ɗauke fa wallahi ba za ta yi sallah ba sai 40 ɗin ya cika saboda bala'i. Wannan yana daga cikin kusakurai da ake yin shi a harkar ibadoji. Allah ya sa matan masu faɗa kuma su gyara.
Amin.
Saboda haka ta duba ta gani babu wani jini ɗayan biyun nan, ko jinin ciwo ko jinin al'ada. Wallahu ta'ala a'lam.
To, alhamdulillah. Tambaya na gaba ita ce, menene hukuncin wanda ya sallamar ƙarshe ba tare da tahiya ba?
To, wanda ya sallaman ƙarshe ba tare da tahiya ba, akan samu wannan da dama. Abin da zai yi kawai guda ɗaya ne. Ya yi sallama bai tahiya na ƙarshe ba, ya dawo ya zauna ya tahiyan ƙarshe, sai ya sallama ko ya kabiliya ko ya badiya, ya zaɓi wanda yake ganin ya fi masa sauƙi. Wannan shi tahiyan ƙarshe sai ya sallama ko ya kabiliya ko ya badiya, ya zaɓi wanda yake ganin ya fi masa sauƙi. Wannan shine abin da ya ta'allaka akan wanda irin matsalolin nan. Ga wanda suke fama da irin wayannan matsaloli, to abin da ya ta'allaka a gare su kenan sai ko dai kabiliya ko badiya, saboda ba sharadi ba ne dama sai, amma dai an fi so dai ya badiya. Wasu suna ganin ya kamata a ce ya yi badiya, amma duk wanda ya yi, amma dai abin da ya kamata ya dawo ya zo ya tahiya ya sallame, ya yi daga cikin abin da aka faɗa. Wallahu ta'ala alam.
To malam, tambayar mu ta gaba kuma ta ƙarshe insha Allahu a yau ita ce, ya hukuncin yin nafila bayan sallar la'asar, don na ga wasu suna yi?
To ita nafila akwai nafilfili wanda za ka same su muqayyad ne, akwai wanda za ka same su kuma mutlaq ne. Akwai muqayyad, akwai mutlaq. Akwai wanda an kayyade su, akwai wanda kuma ba kayyade ba. Akwai wanda an kayyade lokacin su, akwai wanda ba kayyade lokacin su ba. Wanda ya sallan nafila, ba a sallan nafila bayan la'asar. Amma ta iya wanda kaga ya shigo masallaci ya yi sallan nafila bayan la'asar, sai ka masa uzuri. Akwai nafilar da ake tahiyatul masjid. Ita kuma tahiyatul masjid ba ruwanta da kowane lokaci, a kowane lokaci ana yin ta. Ka shigo masallaci kila zaka zauna kai karatun Qur'ani bayan la'asar, sai ga annabi ya faɗa hadisi cewa idan kuka shigo masallaci ka ku zauna sai kun yi tahiyatul masjid. Shi kuma sai tahiyatul masjid.
Wannan babu laifi in tahiyatul masjid, amma in yayi nafila ne da tunin yayi sallah ne da nufin nafila ya bayar la'asar, to babu wannan, babu shi a cikin shari'a. Tahiyatul masjid kuma ya halatta a kowane lokaci. Haka in an samu masu irin wannan, ana iya tambayan su, shin me kake, nafila kake bayan la'asar ko kuma tahiyatul masjid? In yace tahiyatul masjid ne, jaza, ya halatta. Wallahu ta'ala alam. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. So masu kallon mu, a nan ne muka kawo ƙarshen amsa tambayoyin da malam zai yi mana a yau insha Allah. Malam, mun gode sosai, Allah ya saka da alkhairi.
Amin, amin.
Ku ci gaba da bibiyan shirye-shiryenmu daga shafinmu na YouTube kenan, wato ku yi subscribing ɗinmu a Asadul Islam TV domin samun ilimi mai faɗakarwa, ilmantarwa da zai taimake mu gaba ɗaya. Allah ya sa mu dace ya kuma albarkaci rayuwarmu gaba ɗaya. Sunana Rabi'atu Abdulaziz, ni ce wacce na gabatar da shirin a yau. Sai ku tare mu a sati mai zuwa domin amsa tambayoyinku insha Allah. Domin turo tambayoyinku ta WhatsApp, za ku iya turo da tambayoyinku ta namba kamar haka: 08066862571. Wannan ita ce namban da za ku turo da tambayoyinku, kuma in Allah ya yarda za mu amsa muku insha Allah. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.